Barka ku da kasancewa tare da ni masu kallo na da saurarena, ina muku fata alheri. Shugaban ƙasa Son Excellence Bazoum Mohamed ya gana da 'yan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Maina a fadar shi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Maina wadda ta zo kusan gasa ta ƙarshe ta huɗu a gasar cin kofin Afirka da aka gudanar a babban birnin ƙasar Algeria. Inda a karon farko a ƙwallon ƙafa ta Nijar, inda Nijar ta kai wannan mataki na kusa ga na ƙarshe a tarihin wasan ƙwallon ƙafa ta nafiyar. Shugaban ƙasa Son Excellence Bazoum Mohamed a ranar Maraicen 6 ga watan Afrilu shekara ta 2023 ne gana da 'yan ƙwallon ƙafa a fadar shugaban fadar shi, inda ya jaddada musu, ya jinjina musu da jan ƙoƙarin da suke yi. Shugaban ƙasa Son Excellence Bazoum Mohamed ya gana da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Maina ne a ranar Maraicen Litinin ne, ranar Lahadi kenan, ranar Maraicen Litinin 6 ga watan Fabrairu shekara ta 2023 a matakin ƙarshe na gasar cin kofin ƙasashen Afirka wanda aka gudanar a babban birnin Oran na ƙasar Algeria. Shugaban ƙasar Son Excellence Bazoum Mohamed ya gana da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Maina don saboda ya jinjina musu jan ƙoƙarin da suke yi. A karon farko ne aka samu ƙungiyar Maina ta kai wannan mataki a gasar ƙwallon ƙafa ta nafiyar wadda aka gudanar a ƙasar Algeria, babban birnin ƙasar Algeria Oran. Fata alheri zuwa gare ku masu kallon mu da sauran mu. Idan farko ne zuwan ka wannan tasha, kai mana subscribing, kai liking, kai sharing ga uwa. Da zarar mun ɗau sami bidiyo za ku same shi. Kasance tare da kowane lokaci. Mun gode da bibiyar da kuke mana a kowane lokaci. Tashar Media TV ke gabatar muku da shirye-shiryen nata. Za mu dinga kawo muku wasu labarai a nan gaba. Kasance tare da mu a kowane lokaci. Mun gode da bibiyar da kuke mana.